Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu a ko'ina da masu sauraron mu a wannan tasha mai tarin albarka, tashar nan naku mai suna New Africa TV Hausa. Ina yi mana sallama ga baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna tare da wannan shiri Giza'ur Ruh, wato abincin da ake ba ma rai. A yau za mu yi magana ne akan alkana'a, wato wadatar zuci. Duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta shi da wadatar zuciya, wadatar duniya da lahira. Duk wanda ya yi wasa, ya yi wargi, ya rashin kulawa, ya zanto bayi da wadatuwa na zuci, to wannan yana fakiri ko da ya tara duniya ga baki ɗaya. Sa'an nan kuma zai mutu a fakiri, sa'an nan zai ga fakiranci a cikin kabarinsa, sa'an nan gobe kiyama zai taya cikin nadama. Shi sa ina ma kaina nasiha, musamman a wannan wata mai tarin albarka, watan azumi, watan Ramadan, wata mai falala, watan da ake so mu gyara ayyukanmu saboda mu samu wato ainihin aljanna cikin sauƙi. To babu shakka wadatar zuci, kana'a, ita ke sa musulmi ya zanto ya nutsu, ya samu gamsuwa, ya samu yadda da abin da Allah ta'ala ya azurta shi da shi. Farko mu sani cewa arziki na Allah ne, ba ƙoƙarin mai ƙoƙari ne ba ke sa shi ya dukiya mai yawa, ba wayonsa ba ne, ba dabaransa ba ne, ba iliminsa ba ne, ba yawan shekarunsa ba ne, ba yawan tunaninsa ba ne, ba iya lissafinsa ba ne. Shi arziki na Allah ne, Allah ta'ala yana ba ma wanda ya so. Allah ta'ala ya ce, wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna. Arzikin kowannen ku yana sama, da alkawuran da Allah ta'ala wa kowa yana sama. Allah ta'ala yana saukarwa ne kawai gare ka. Mutane sun shiga mundahana, sun shiga ciwa-ciwa da cuku-cuku, sun shiga wato ainihin barna, sun zamanto manyan beraye, duk da ga suna sallah a masallatai, hasali ma suna haji, suna umra, amma saboda rashin kana'a suna ganin arzikin nan su suke ba wa kawunansu. To an yi manya-manyan masu dukiya can baya wadda suke ganin irin wannan fahimtar mummuna. Allah ta'ala ya yi nitsar da su ƙasa, su da dukiyoyinsu. Irin su Ƙaru da aka tambaye shi ya maganar dukiya, ya ce a innama utitu ala ilimin indi. Ai wannan dukiyan saboda ilimina ne, da ilimina na tara. Ku je can ku ta shan wahala cikin talauci, mu muna da ilimin neman arziki, shi za muka same shi. Amma ƙarshe ya aka yi? Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard wa ma kana lahu min dunillahi. Allah ta'ala ce sai muka nitsar da shi da ma gidan nasa da yake takama, wannan katotuwar gida da ke tunkawo, muka nitsar da shi. Ba da mataimaki daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ko daga wajen wani. Shi sa masu dukiya su yi hattara, wayanda ba su yi suma, wanda ba su da kuɗi su ma ba su da dukiya su ma su yi hattara. Abin da ake buƙata a wajen musulmi shine yadda da abin da Allah ya rubuta maka na arziki. Mu koma kan hadisin nan wadda a ciki Annabi Muhammad sallallahu alaihi ce idan mutum aka tara shi a cikin mahaifar mahaifiyarsa tun yana mani, ya zamanto gudan jini, ya zamanto tsoka, har a turo mala'ika ya zo ya hura mashi rai, sai a rubuta mashi ajalinsa, babu mai canzawa. Shi yasa ajalin mutum ba mai canza shi, an riga an rubuta. Wali kulli ummatin ajalaha fa idza jaa ajaluha fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Kowace al'umma, kowane mutum yana lokacinsa, babu ƙari ba rage, domin an rubuta a lokacin. Wa rizqihi, arzikin mutum wanda shine muke bayani akai a yanzu, shi ma a lokacin mala'ika ya zo ya rubuta ma arzikinka.
Za ka sha ruwa galan kaza, za ka sha ruwa drum kaza, da baƙin ruwa da farin ruwa da waye na ruwa duka an rubuta shi. Za ka ci abinci kala kaza, kala kaza, kala kaza, nama kaza, nama kaza, duk komai an rubuta shi. Shi yasa ko ina aka kai haƙƙinka na da aka rubuta maka sai an kawo shi. Ko za ka samu suna ci abinci sai ga ka zo, dole a baka ka ci wannan kasan naka, domin tun tuntuni an rubuta maka shi. Masu kana'a su suke yadda da wannan, ba sa damuwa da cewa ko suna da shi ko ba su da. Nema dai ibada ne, ka fita ka nema, kar ka kwanta a gida ka ce a'a ai an ce arzikin kowa zai biyo shi. A'a, neman ka je ka nema, ko za ka samu ko ba za ka samu ba, ibada kake, ana baka lada. Ibada ko ba a wasa da ita. Amma dacewa da za ka samu da yawa ko za ka samu kaɗan ko ba za ka samu, wannan yana wajen Allah tabaraka wa, kuma an riga an rubuta shi, ba mai canza shi. Rufi'atul aqlam wa jaffat as-suhuf. Rubutun da aka yi ya riga ya bushe akan wannan takardar, saboda haka kai baka iya canza komai. Amma me yasa muke nema? Idan ka ce an riga an rubuta, me yasa muke nema? Muna nema ne domin ibada ce. Shi yasa Allah ta'ala ce ya ku mu'minai, idan kun idar sallan juma'a ku fantsama ban kasa ku nemi duniya. Wa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Mu ma'aikata ne musulmai, muna aiki a kowane rana, da ran Lahadi, da ran Litinin, da ran Asabar, da ran Juma'a. Ran Juma'a kawai idan an kira sallah ka bar ayyuka, idan liman ya yi sallama ka shiga nema. Mu ba 'yan hutu ba ne, ma'aikata ne musulmai, domin wannan neman ibada ne. In ka je gona ibada, in ka je ofis ibada, in ka je kasuwa ibada, in ka je makaranta kana aiki ibada, in kana tuƙi, in kana injiniya, in kana likita, duk abin da kake na sana'a ibada kake idan ka yi dan Allah. Saka mu mutane ne masu nema, an halicce mu mu yi aiki ba mu kwanta ba. Saka musulmi bai da hutu sai a cikin aljanna. Amma mun yarda cewa arziki na Allah ne, yana ba mu wanda ya so, yana hana mu wanda ya so. Amma abin da ake so a wajenka, gamsuwa da yadda da abin da aka rubuta maka. Idan ka ki gamsuwa, ba za ka canza abin da Allah ya rubuta ba. Me amfanin wannan bayanin? Idan kana da kuɗi, ka kankan da kanka, kar ka dinga taka mutane kana girman kai. Ƙaruna ya wuce, wanda shi katti ake nemowa su ɗauki mabuɗan wato ainihin store store na dukiyansa, ba kayan ba, mabuɗan ma katti ake nema su ɗauka saboda yawansu, babu labarinsa a yau. In kuma kai talaka ne, ka yadda da abin da Allah ya kasa maka, ba rashin wayonka ba ne, haka Allah ya kaddara. Ta yiwu shi ya fi maka alheri, da an baka kuɗin tayi ba za ka ibada ba. Shi yasa ƙana'a, wadata ta zuci ita ce wadatuwa a duniya, ita ce kuma ɗaukaka a lahira. Rashin gamsuwa da rashin yadda ba za ta haifar maka da komai ba illa nisantan Allah da kuma samun azaba gobe kiyama idan mutum bai tuba ba. Da wannan nake yi mana sallama, kuma ina tuna mana cewa lokacin shan ruwa mu yawaita addu'a domin Allah ta.